Barka da zuwa Gaskiya TV. To me ya faru? An ɗaura auren Sadiya Haruna a yau Juma'a da Abubakar Ibrahim wanda aka fi sani da G Fresh Al-Amin. Bayan sato kasa katse da ya faru a tsakanin masoyan biyu, yau dai Allah ya sun zama ma'aurata. To da fatan Allah ba da zaman lafiya ya kuma ba da zuriya ɗaya ba.
Sadiya Haruna aure, to wallahi ni ne nan ma zan fara bidiyo in fara gaya wa duniya. To jama'a, assalamu alaikum. Jama'a, albishirinku, gobe ne fa. Eh, gobe ne, yau daren Juma'a, gobe Juma'a Sadiya Haruna za ta angwance da wane ne? Da G Fresh. Gaskiya wannan haɗin yayi. Kun san abin da ya mamaki ne? Da na kalli hotunan su ko wannan hotunan da suka yi na wannan, kawai sai na hango da na duba fuskar Sadiya, na duba idanuwan G Fresh, kawai sai na ga har wani kamanni suke. Kun san aka ce wai idan so ya so zaka ga kawai kun rikice, ya ake ta, kun rikide, kun rikide, yau kun rikide, kun koma kuna kama da juna. So gaskiya na taya ku murna. Jama'a, ku fito kanku da kwarkwata, ana gayyata ku bikin Sadiya Haruna da kuma G Fresh Al'amin gobe kenan fa, gobe bayan sallar Juma'a. Kuma Sadiya Haruna, yanzu magana nake gaya muku, Sadiya Haruna tana hanya za ta tafi ina? Za ta je Saudiya. Allah Ubangiji ya kai ki lafiya. Sannan kuma jama'a, kun ga irin abin da ake gaya muku, yanzu ne lokaci ne na magana aure. Aure ba zai iya hana ki abubuwan ki ba. Za ki auren ki kuma kina kasuwancin kina abubuwan ki, in kin tabbatar da zaki riƙe mutuncin ki. So gaskiya ina baku shawara mata, ku garzaya kowace ta je ta samu miji ki auren ki. In kina da kasuwanci kina zuwa shago ki cigaba, in malama ce ma ke ki cigaba da karantar da yara, ba zai hana ki ba.
So, we're about to go. Nigeria, bye bye.
So kamar yadda kuke gani wannan, a ƙarshe zan baku shawara, amarya da ango, watan Sadiya Haruna da kuma G Fresh. So kun ga yanzu ko? Kun ga yanzu, a yanzu ne wani bakin cikin shi zai tashi. A yanzu ne wata hasada ta za ta tashi a kanku. So a ƙarshe zan baku shawara, amarya da ango, watan Sadiya Haruna da kuma G Fresh. So kun ga yanzu wannan auren da kuka yi, billahi allazi la ilaha illa huwa, a yanzu ne wata hasada ta za ta tashi a kanku. A yanzu ne wani dan bakin cikin zai fara bakin ciki da wannan auren da kuka yi. So don haka sai kun toshe kunnen ku, ku zama kaman bebaye, ku zama kaman kurmaye, ku zama tamkar ana busa a kunnen bebe, tana shiga ta kunnen dama, tana fita ta hagu. Domin da abin da ka zo yi za ka yi na alkhairi, to a lokacin za ga wani ya fara hasada. Bai da bashin ka, lokacin can kuke wahala ku kuke soyayya ku bai sani ba, sai dai ga za ku yi aure zai fara faɗin wasu kalamai. To don haka Allah Ubangiji ba zaman lafiya. Jama'a, muna gayyata kowa da kowa, ni ma ina nan zuwa wannan biki. Ai wannan biki namu ne, ya zama dole. Kai dota na za ta yi aure Sadiya Haruna, a ce ba zan zo ba, a ya zama dole. Allah Ubangiji ya ba da zaman lafiya. Allah ya ba da zaman lafiya. Jama'a, dan Allah dan Annabi ku taimaka daren Juma'an nan, duk wanda ya je sallah muna bara addu'a Allah Ubangiji ya sa wannan auren su yi shi har tsufa kamar yadda iyayenmu suka yi da wannan ɗinmu. Allah ya ba da zaman lafiya. Jama'a, sai an jima. Kuma shi ɗin bidiyon nan dan ya je ko ina kowa ya gani. Sai an jima.
Addinin nan dai mun sani kayan Allah ne, amma daga himmar shugaba wannan
Kanka na gane so akwai daɗi, ka zama zakin so a mazaje.
Soyayya ce ta haɗa